Tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce sojoji za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro da Najeriya ke fuskanta. Kwankwaso ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai bayan taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar NNPP a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce duk da cewa haƙƙin gwamnatin tarayya ne ta magance matsalar tsaro, sai dai 'yan Najeriya suna da rawar takawa ta hanyar samar da mahimman bayanai ga hukumomin tsaron. Kwankwaso ya ƙara da cewa matsayinsa na tsohon ministan tsaro, wanda kuma ya daɗe yana gwagwarmayar siyasa, ya yi imanin cewa magance matsalar tsaro haƙƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnatin tarayya. Ya ce mun ga yadda wasu jihohi ke samar da jami'an tsaro, wani lokacin sai ka yi dariya. Matakin da hakan yake a yanzu yana mataki daidai da na sojojin ƙasar nan. Duk wani abu ƙasa da haka ba zai yi aiki ba, a cewar Kwankwaso. Ya ce dole ne a yi aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa mutane suna iya tuna lokacin da suke zuwa gona, saɓanin yanzu da 'yan bindiga ke korar al'umma daga yankunansu. Ya ce idan aka baiwa jam'iyyarsa ta NNPP dama, za ta magance matsalar tsaro da sauran matsaloli da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Ya ce a yanzu NNPP mafita ce ga Najeriya, tunda APC da PDP sun gaza fitar da ƙasar daga matsalolin da take ciki. Da yake jawabi, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar NNPP da su ci gaba da baiwa jam'iyyar haɗin kai 100%. Ana dai kallon Kwankwaso a matsayin wani masani akan harkar tsaro, kasancewarsa tsohon ministan harkokin tsaron, duk da dai bai taɓa yin aikin soja ba. A gefe guda kuma, jam'iyyar ta NNPP ta sauya tambarinta daga hoton kayan marmari zuwa littafi da hular makaranta, tare kuma da sauya taken jam'iyyar zuwa ilimi ga kowa. Jam'iyyar ta sanar da sauya tambarin nata ne a dai taron majalisar zartarwarta da ta gudanar a babban birnin Najeriya Abuja. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwa na jam'iyyar ta NNPP kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar Kano, Muktar Yarima, ya bayyana dalilan sauya tambarin da kuma taken jam'iyyar.
Akwai issue na wato logon jam'iyya, wanda duk wanda yake cikin wannan jam'iyya, musamman ku, kun san cewa jam'iyyar nan ta samu naƙasu a wancan zaɓe da aka yi saboda rashin logon mu da ba a same shi ya fito kyau. Mutane da yawa ba su ma san jam'iyyar da za su zaɓa ba. Mutane da yawa sun zo su zaɓi jam'iyyar NNPP wanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake jagoranta, amma saboda yanayin da logon ya fito, sai wasu dole suka zaɓi jam'iyyar PDP, wasu kuma suka zaɓi jam'iyyar APC. Amma duk da haka dai mun gode wa Allah. Duk lokacin da kake so ƙasarka ta inganta, a samu arziki, a samu zaman lafiya, to ilimi shine abin da za ka yi wa ƙasa, za ka yi wadatar da shi kowa ya gane. To in Allah yadda a nan za ka ga ƙasa ta ginu, saboda mutane ake ginawa su gina gari, ba gina gari ake su gina mutane ba.
A ranar Asabar ɗin nan ne dai jam'iyyar ta NNPP ta gudanar da babban taronta na ƙasa, inda ta zaɓi shugabannin jam'iyyar a matakin ƙasa tare da tabbatar da shugabannin jam'iyyar a matakin jihohi.